In ka ganka a wulaƙance, kai ne ka wulaƙanta kanka, ba Allah ba. Kai na filfili 100 a cikin dare, ko kai 30 ko 40 ko 50, ba shi ba ne.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Isa Abdullahi Adarkake. Za mu yi bayani akan abubuwan da ya kamata talaka ya yi a cikin wannan wata na Ramadana, banda azumin shi, kamar abubuwan da aka ambaci mai kuɗi a cikin wannan watan, shi ma ana son ya aikata a cikin wannan watan. Bari mu fara daga mai kuɗi. Mai kuɗi, ko kuma ce masu kuɗi, ahlud dusur. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa zahaba ahlud dusur bil ujuri. Ma'abuta kuɗi, dukiya, sun kwashe lada sun tafi. Talaka ne suka kawo kuka wajen Annabi Muhammad, ce domin me yasa suka kwashe lada? Ya ce suna yin sallah kamar yadda muke sallah, suna yin azumi kamar yadda muka azumi, kuma suna sadaka da shauran mafificiyar dukiyarsu da Allah ya ba su. Mu ko talakawa ba mu da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai ya ce ma talakawa, ku je ku yi sallah, ku ci gaba da azumi, ku ci gaba da zakka, duk ayyukan da kuka ga suna yi, ku je ku yi. Daga cikin abubuwan da manzan Allah ya ce su je su yi akwai tumidul adha an dariqi. Ku je in kuna tafiya kan hanya sai kuka ga wani dutse ko wata kwalba wadda in wani ya taka zai huda kafar shi za ta huje, ko kusa in mutum mai taya babur ko mai tayan mota ko mai tayan keke in ya taka, ko mai tafiya ƙasa in ya taka, ku cire wannan, ku nisantar da shi daga hanya. Da irin wannan aiki za ku kamo masu kuɗi. Sai suka tafi, sai suka gama masu kuɗi suna sallah kamar yadda su ma suke sallah, suna yin azumi kamar yadda su ma suke azumi, amma sun tsere masu da kyauta. To sai suka koma sai suna cire kaya akan hanya, kwalba akan hanya, wani tsikata, wani tsini, wani menene wanda duk zai cutar da mutane, hatta gefen hanya suka yi ta yi. To sai kuma masu kuɗin su ma sai suka zo suna yin wannan ɗin. A'a, sai suka sake dawowa wajen Annabi Muhammad, suka ce ya manzan Allah, duk abubuwan da muke yi su ma suna yi, yaya za a yi? Sai manzan Allah ce ku yi haƙuri, wannan falala ce, fifiko ce, Allah yana fifita wani akan wani, Allah ya fifita su daga wannan dukiya, ko bai baku ba. Ana cikin haka, su masu kuɗin nan ana buƙatar su ciyar a cikin irin wannan wata, su yi sutura ga marayu, ga talakawa, ga mabukata barjat, ga waɗanda suke ‘ya'yansu ba sa zuwa makarantar islamiyya, ga waɗanda ‘ya'yansu suna cikin da su da ‘ya'yansu suna cikin gidan haya. Ya kai Alhaji, ka taɓa zuwa aikin haji ko da sau ɗaya ko sau biyu, ka yi haƙuri da zuwa hajjin nan, ka yi haƙuri da zuwa umara ɗin nan. Waɗannan kuɗin da za ka je ka biya, miliyoyin nan da za ka biya umara ka tafi Saudi Arabia, waɗannan miliyoyin kuɗin da za ka biya ka tafi ka je ka yi aikin hajji, kawo su. Ba a ce ka ba kowa ba, tattaro su, je ka samu islamiyya ka je ka biya masu. In kuɗin sun ragu, tafi prison yard, wasu suna nan an yanke masu hukunci, wani 30,000, wani 50,000, wani 100,000, ka je ka tattara duk. Shi ne wannan. In kai wannan kayi a ƙarƙashin waccan aya take cewa fakku raqaba. Wala duk wanda ke cikin kurkuku ɗin nan, ka je ka biya mashi, ka fito da shi, ka walwale shi, ka yantar da shi, yafi wallahi, yafi zuwanka aikin hajji, wallahi yafi zuwanka umara. Wannan ɓangaren masu kuɗi kenan. To ɓangaren waɗanda ba su da kuɗi irin mu talakawa fa, mu ci gaba da wannan filfili da karatun Alƙur'ani, mu nisanci gulma, mu nisanci wurare nadiya, wurin zama na zage-zagen jama'a. Idan yau ba ka da abin da za ka ba ka biya ma wani bashi na ₦10,000, ba ka da abin da za ka sai ma wani kwano 10 na gero ko na masara ko na shinkafa, to ya kai dan uwana, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamratin. Ka yi ƙoƙari ka yi aiki da zai kare ka daga shiga azabar Allah, ko da da ƙwayar dibino ne, ka raba ta ƙwayar dibino guda ɗaya ce, duk talaucinka ka samu ƙwayar dibino guda ɗaya tak, raba ta bi ka ba wani. Wallahi in ka yi wannan don Allah, sai ka kamo wanda ya ba da miliyan ba don Allah ba. Talaka, samu marayu ko loka guda na gero ko loka guda na dawa ko na shinkafa, daidai ƙarfinka ka bayar. In wani ya ba da tirela, kai ba da loka Ku yi farautar marayu inda suke, ku taimake su, kai koda da pure water, pure water wannan ka saya ka riƙe. Domin ni a unguwarmu ma na ga wanda yake da ya ji an kiran sallah sai ya rungumo irin pure water ɗin nan mai guda 12 ɗin nan a ciki, ko 24 ne a ciki, sai ya rungume yana tafiya, ya ba wannan ɗaya, ya ba wannan ɗaya, ya ba wannan ɗaya, sai ruwan ya ƙare kuma ya sake tafiya ya ɗauko wani kuma ya ci gaba da yin haka. Iyakar ƙarfin abin da Allah ya hore mashi kenan. To kai ma talaka kana da hanyar da za ka yi haka ka shiga aljanna, ba a bakka baya ba, amma kama bakinka, kar ka ɓata kowa, kar ka ci mutuncin kowa, ka ci gaba da ibada na filfili a cikin dare, karatun Ƙur'ani, da izinin Allah duk talaucinka Allah ma zai maka arzikin. Amma Allah bai maida ka baya ba, da kai da mai kuɗin nan a wurin Ubangiji duk ɗaya ne. Me yasa na faɗi haka? Saboda Allah ya faɗa a cikin Suratul Isra, walaqad karramna bani adama, karramna bani adama. Ɗan adam Allah ya mutunta shi. Kaga ɗan adam aka ce, ba a ce ware aka ce mai kuɗi ba, kuma babu ƙaidi. To wannan karamcin da Allah ya yi maka da kai da mai kuɗin da talakan duka Allah ya karamta mu. To in ka ganka a wulaƙance, kai ne ka wulaƙanta kanka, ba Allah ba, kai ka wulaƙanta kanka. Kullum shi ɗan adam ana so ya yi abin da yake iyawa. Domin kuma a wani wuri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa menene khairul a'mal? Kyawawan ayyuka. Ba wai yawan aiki ba ne, kai na filifili 100 a cikin dare, ko kai 30 ko 40 ko 50, ba shi ba ne. Ƙalla wa adwama, aikin da kai ɗan kaɗan kuma ka dawwama kullum kana yi har ka haɗu da Ubangijinka. Ko da raka'a bibbi kake yi, kana yin su don Allah a cikin dare, ko ka karanta aya ɗaya a cikin dare kana yin ta don Allah baka bari ba har sai da ka haɗu da Ubangijinka, ya fi wanda zai karanta sura ɗaya cif mai aya 100 ko mai aya 200 kafin ya sake yi sai illa masha Allahu. So talaka, Allah yana son ka, manzon Allah yana son ka, to kai ma ka so kanka. In kaga ka wulaƙanta, kai ka wulaƙanta kanka. Allah bai wulaƙanta bawan shi, manzon Allah kuma bai wulaƙanta al'ummar shi. Ra'ufur rahim ne Annabi Muhammad, ra'ufur rahim, mai tausayi ne, mai jin kai. Saboda haka kai ma ka tausaya ma kanka, ka yi ayyuka masu kyau a cikin wannan rana, ka yi aiki masu kyau don saboda mi ka je ka haɗu da Ubangijinka lami lafiya. Daga nan ne nake dakatawa in ce Ubangiji Allah muna roƙonka ka yi mana sanadin aikata ayyuka na ƙwarai, kuma ka sa mu daga cikin bayanka a cikin wannan wata waɗanda kake ‘yantar da su, kana kuɓutar da mu daga azabar Ubangiji, ka sa mu cikin rahamaka ya Allah, ka sa muna daga ciki ya Allah, kuma ka sa ƙasar mu ta zauna lafiya, ka ba mu haɗin kai, kuma ka ba mu haƙuri da juna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.